أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، ‘yan musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci ‘yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya datar da mu, ya mana tawfiki, ya sa ba za mu yi hasara ba duniya da lahira. Akwai sakonnin da nake ta samu WhatsApp, daga WhatsApp zuwa Facebook da sauran kiraye-kiraye mana wasu da kuma wasu saƙonni da nake ganin ma wasu na sakewa game da wasu, ko in ce wani bidiyo da nake ganin ana ta yayatawa game da wai wata ko wasu su yin comedy ne, wai wata ta cire wandonta a ₦20,000, wai tsananin talauci ya sa wata ta cire wandonta a ₦20,000 daidai. Wanda ko in ce wanda na fara ganin ya yaɗa wannan bidiyon, ban sani ba ko shine ya fara yaɗa ba, ni abin da idona ya fara gani, wanda ya fara yaɗa wannan bidiyon kaman wani ana ce mishi ko Cizo Germany ne, to shine gaskiya na fara ganin ya saka bidiyon ko a shafinsa na YouTube ne, sannan na ga ya saka kuma a shafinsa na Facebook. Duk wanda ya ga wannan bidiyo, na farko abin da nake so jama'a da su fahimta, masu turo min wayannan bidiyoyi domin a yi tsokaci a kai ko a ja hankali. To akwai abu ɗaya da mutane ba su gane ba, ko akwai abu ɗaya da mutane ya kamata su riƙa lura da shi. Ko da kuke ganin muna sake saƙonni na wasu bidiyoyi ko in ɗauko bidiyo in zo ina jawabi a kai, ba kowane bidiyo ba ne nake ɗauka in jawabi a kai. Saboda akwai mas'alar da in ka ɗauko ta ba taimakon addini kake ba, ruguza addini kake. Mas'ala sun kashi gida biyu wajen yin maganganu a kansu. Akwai mas'alolin da in ka ɗauka ka yi magana a kansu, to zai taimaki addini, mutane su gane sharri ne su guje mata. Akwai mas'ala kuma da in ka tattauna ta, to gaskiya zai ma sake dilmiyar da mutane ne, ya sake kawo mas'ala gaskiya. To akwai buƙatan a ce al'ummar musulmi sun fahimci irin wannan salo da kuma irin wannan rayuwa. Akwai bidiyoyi da yawa da ina da su, amma wasu ban fiye magana da akan su ba, sai in maslaha ta kama in magana a kai. To amma duk bidiyon da kuka ga na fito na yi magana a kansa, to maslaha ce na duba na ga ya dace in fito magana a kansa, nakan fito magana a kai. Kamar misali bidiyoyin da yake da ta'allakuwa da lalata tarbiyya ta 'yan wasan Hausa, to kaga wannan nakan fito da wasu domin dama tuntuni mun daɗe muna faɗi. To in mun fito da wasu jawaban ko wani abin, sai ya zama hujja wajen barrantar da kanmu, wasu su gane gaskiya. To akwai matsalar da idan ɓarna ce in bata yaɗu ba, to ba amfanin yaɗa ta. Misali kaman shi wannan bidiyo da ake cewa wai wata ta cire wandonta an bata ₦20,000. To wanda ya kalli bidiyon zai ga cewa comedy ne na farko. Na biyu zai gane cewa an shirya ne domin a ci zarafin al'ummar musulmi a kuma ƙoƙarin kisar da wata manufa. To akwai ɓarnar da in ka ganta shiru a kanta ya fi zama maslaha da kuma kashe ɓarnar ba tare da ta yi tasiri cikin al'umma ba sama da yaɗa ta. Domin kaga su sun yi a can, idan da mutum ɗaya ya gani bai yaɗa ba, to za a ga cewa ba yadda za a yi sauran shafuka su ɗauka su yaɗa. Domin yaɗawan zai zama kamar dama manufarsu da su yi wannan bidiyon domin ya yaɗu ne, ai ya shiga cikin al'ummar musulmi domin su bakanta musulmi rai. Kuma idan sun ya shiga cikin al'ummar musulmi, ku gaya matakan da za ku yi ɗauka, ba wani matakin da za ku yi ɗauka sama da magana da za ku yi, sama da kuma hayaniya da tsine-tsine. To kaga ashe tunda ba mataki za a iya ɗauka ba, barin bidiyoyin ba tare da yaɗa su ba shi ya fi alheri sama da yaɗawa. To saboda haka ba kowane abu ba ne in ka gan shi a matsayin ɓarna za ka yaɗa ka je kai magana a kai da sunan kana kawar da munkari. Akwai ɓarnar da in ka ɗauko ta, in al'umma ba ta san da ita ba, ka ɗauko ta ka yaɗa ta, to ba wai ka taimaki al'umma ba ne, ka ƙara yaɗa ɓarnar ne. Ana magana ne akan abin da idan akwai ɓarnar da kuma za ka same ta ta yaɗu cikin al'umma. To wannan duk abin da ya yaɗu dan ka ɗauko ka nuna mutane illa ba laifi ba ne.
Ka ja hankalin mutane akai, ba laifi ba ne. Amma abin da ya zama na cewa ba ma kowa ya san da shi, wataƙila mutum ɗaya zuwa biyu suka san da shi, daga nan kai na biyun ka ɗauka ka fito da shi duniya. To kaga yanzu mutane miliyan 1 ko mutane 500,000 sun kalla, 200,000 sun kalla, kaga babu fa'ida cikin wannan lamarin. Saboda haka masu turo mu wannan bidiyoyin su yi haƙuri, babu fa'ida a yi magana akan irin wannan. Saboda na farko kaga na gani shi wancan ya yaɗa, shi mai sunan shi Cizo za Germany ne ake ce mishi ko Cizo. Sannan na zo na sake ganin shafin Sarki Zaki MAK KK sun yada. Daga nan kuma aka danga sharing, wannan ya ɗauka yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba taimakon addini kuke yi ba. So da dama akwai mabarnatan da suna so su isar da barnarsu, amma rashin yaɗa barnar yasa barnar bata kai ga tasiri wajen illata al'ummar musulmi ba. Ire-iren wayannan bidiyoyin da nake ake yadawa, ina da ire-iren su da yawa. Ina da ire-iren su da yawa a wayana. Wasu turo min aka yi, wasu magani ne a wani gurin, amma na ƙi magana a kai ba don kuma so don saboda kasancewar na ga bai yaɗu ba. Yanzu akwai bidiyo ƙwaya ɗaya da na ga wata wajen minti wajen ina ga 20 da wani ya turo min link ɗin, da na duba bidiyoyin yana tare da tashin hankali ta fuskan idan an fito da bidiyon ya yaɗu, dama masu bidiyon sun yi ne don ya yaɗu, shine wajen ƙoƙarin tunzura al'umma Hausawa su fito su yaƙi Fulani da abubuwa makamantan wannan wajen a tada rikicin ƙabilanci a Najeriya. A cikin bidiyon wata mata ne ta ambaci sunan Dr. Pantami, ta ambaci sunan Abdullah Gadon Kaya daga cikin malaman da ta ambata. Dama sukan samu popular, wato babban malamin da ya shahara, sai su ambace shi saboda a yi maganganu magana ta yadu. To da na ga bidiyon ko da na ga wannan jawabin, da na kalla na ga adadin mutanen da suka bi wannan jawabin ba su da yawa, sai na ƙyale shi saboda tunda bai yaɗu ba babu buƙatar in magana a kansa. Amma na aje shi, ko da wata rana wani ya ji ya yaɗa ta baje duniya, sai mu fito mu nuna wa mutane sharrin abubuwa. To saboda haka jama'a su daina ganin ɓanna a wani guri. In ka lura cewa ɓanna bai yaɗu ba, to idan ka fito da shi da sunan kana so ka yaƙi ɓannan, to yaɗa ta kake yi. Amma duk abin da ya zama na yaɗu ya yaɗu, to a fito a yaƙi abin, a yi magana a kai, wannan shine daidai. To saboda haka wannan duka yana daga cikin abubuwa wanda yake mura'atul masalih wal mafasid ne, lura da abin da yake maslahan da mafasada. Wannan matar da ake cewa wai ta cire wandanta saboda ₦20,000, duk wanda ya duba ya san cewa ba musulma bace. Da ganin alama ka san comedy aka hada domin a ci gaba da cima musulmai fuska. To kaga da wanda ya gani a lokacin da ya gani shiru yayi, to ba yadda za al'umma musulmai su san ma an yi. To galibi hatta waɗanda suke takalan addini ko takalar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, so da dama za ku ga muna yin shiru ba dan wani manufa ba, sai dan shirun ya fi maganar mu alheri. Muna kallon waɗanda suke cin zarafin addini, muna ganin su. Muna ganin waɗanda suke cin zarafin sunna da cin zarafin malamai, muna ganin su. Muna ganin bidiyo ɗinsu, muna ganin. Amma duk abin da muka san ba yaɗuwa yayi ba, ba zai illata al'umma ba, to babu buƙatar mu fito mu magana akai, saboda muna fitowa muna yin magana akai za mu shahara abin. So da dama ire-iren irin wa'innan maganganun ne yasa ake shahara 'yan bida'a, ake shahara maɓarnata su zama sun shahara a duniya saboda yawan maganganu a kansu. Amma da zaran an yi shiru kan ɓannarsu saboda bata yaɗu ba, to ba za ta yaɗu ba, amma maganganun ku shi yake ƙara yaɗa ta. To saboda haka jama'a, wannan shine jan hankali da nake so jama'a su fahimta. Wasu turo mu wannan bidiyo suna cewa ya kamata in magana akai, su yi haƙuri, babu muhallin yin magana kuma babu buƙata magana, babu maslaha kuma ta yin magana akan wannan bidiyo. To dalilin da yasa kuka ji nake cewa a bari a bari kenan. Wannan yana daga cikin jawabai. Wasu bidiyoyin sun kai guda biyar kala-kala wanda alaƙa yana da alaƙa da cin zarafin addini. Wani ma comedy ne aka yi shi da sunan sallah, ana zagin addinin musulunci. Shi ma na duba na ga babu maslaha in fito in magana, gwara shiru na sama da yin magana a kansa. Saboda haka ba komai ba ne za a ga mun ɗauko muna magana. Duk abin da ka ga na ɗauko na yi magana a kansa, na lura cewa zai iya kawo illa ne ga addinin musulunci da musulmai baki ɗaya a yayin da ya yaɗu a duniya. Amma duk abin da ba yaɗuwa a duniya ba, babu buƙata mu fito muna yaɗa shi. Haka duk masu yaɗa wannan abin su sani cewa ba suna taimakon addini ba ne, suna ruguza addini ne. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da ke so in ja hankalin mutane. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya tsare mu, ya tsare addini mu, ya wulaƙanta dukkan wanda yake so ya ga bayan wannan addini. Wannan shine jawabin nawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.